Tana juyawa, tana juyawa haka, sai na taka birki, na ga ina zan shiga motar, sai na kauce. Kauce wanda na yi, na sauka ta can in fice, shi ma wancan mai mota ya sa ya kawo zuwa gabana, kawai sai muka take shi. Daga nan ma ni kawai ban san ya aka yi ba, kawai gani na yi an ɗauke mu. Ana ji ne lokacin ana samu a mota, ashe wasu sai suke cewa mun kai 20 minutes ana neman motar da za a ɗora mu kai mu asibiti, ba a samu. Sai can aka samu mota, shine aka ɗora ma mota. To lokacin da ake ɗora ma mota ne ma ni na farfaɗo.
To, masu sauraro, barkamu da wannan lokaci. Kamar dai yadda labari ya yaɗa a shafukan sada zumunta game da ibtila'i na hatsarin mota da ɗaya daga cikin fitattun jarumai na Kannywood, wato Adam A. Zango, ya game da shi. Yanzu haka mun samu ziyara zuwa asibiti inda suke kwance, kuma ba shi kaɗai ne ke kwance ba. Yanzu haka muna tare da ƙaninsa, wato Kabiru A. Zangon, da suke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda kuma tare suka yi wannan hatsari. Kuma za mu ji daga bakinsa game da wanda wannan hatsari ya kasance. Malam Kabiru, za mu so ka ɗan yi mana takaitaccen bayani dangane da yadda wannan abin ya faru tun da farko.
Assalamu alaikum. Sunana Kabiru Abdullahi Zango. Ni ne ma nake driving ɗin motar nan. Muna cikin tafiya nan daidai kafin ka ƙaraso daga tsalle kaɗan. Sai kawai ni abin da na gani wata mota ce, saboda ina tunanin kamar su suka fara yin accident. So kawai gani ne motar tana juyawa a gabana. Tana juyawa, tana juyawa haka, sai na taka birki, na ga ina zan shiga motar, sai na kauce. Kauce wanda na yi, na sauka ta can in fice, shi ma wancan mai mota ya sa ya kawo zuwa gabana, kawai sai muka take shi. Daga nan ma ni kawai ban san ya aka yi ba, kawai gani ne an ɗauke mu. Ana ji ne lokacin ana samu a mota, ashe wasu sai suke cewa mun kai 20 minutes ana neman motar da za a ɗora mu kai mu asibiti, ba a samu. Sai can aka samu mota, shine aka ɗora ma mota. To lokacin da ake ɗora ma mota ne ma ni na farfaɗo. Shine na gane ashe mun suma ne.
Kamar dama ku nawa ne a cikin mota?
Mu uku ne, da ni da shi yayan nawa, sai kuma Oga Abdul. Eh, mu uku ne.
To kamar zuwa yanzu wane irin yanayi za a ce kuke ciki gaba ɗayan ku ko uku nan, in za ka yi magana a madadin ku?
A yanzu za mu ce gaskiya alhamdulillah. Shi ne dama ya samu rauni a ƙafa da kuma kai. Saboda ya daki ya tafi gaban gilas haka, ya daki gilas. Sai ni kuma ƙafa ne da gwiwa da ƙafa. Sai Oga Abdul shi kuma shine ƙafa, shine wanda bai ci ciwo sosai ba ma a jikinmu. Amma ko dukanmu alhamdulillah.
To kamar wane saƙo kake da shi ga al'umma dangane da labarai da suke ta yawo kan yadda wannan hatsari ya faru?
Saƙon da nake da shi shine su yi haƙuri, su tabbatar da abu, ba wai su ta jin jita-jita ba. Wancan dama sai komai yanzu rayuwa na ya zama na social media, sai an yi haƙuri, sai kuma mutum ya zama natsatse. In ba haka ba ma yanzu za a zirma ka, yanzu sai a ce maka yanzu akwai wanda suka ce ma ya mutu. Akwai wanda suka ce kanshi ya fashe. Wasu sun ba abin da ba faɗa ba. So ka tabbatar da abu tukuna. Kawai kar ka ji magana an faɗa kai ma ka je ka yaɗa. Sai ka tabbatar sannan sai ka ɗora gaba. Amma dai lafiya ƙalau, ko da aka yi accident ɗin, eh, an yi accident ya faɗi, kanshi ya ji ciwo, an ɗauke shi mun je asibiti. Lafiya ƙalau, kuma yanzu yana cikin ƙoshin lafiyar shi. Dukkanmu kowa lafiyarsa ƙalau. Kawai dai rauni ne an samu, amma duk wanda ya ga motan tunaninsa ma ba a ma fita a wannan motan ba ko kuma an kararraye, amma ba wanda ya karya shi.
Kamar dama daga ina kuka fito kuma ina kuka dosa ne?
Daga Kaduna muka fito zuwa garin Kano.
Ɗaya daga cikin hidindimun sallah kenan kuka zo nan Kano?
In sha Allahu, wasan sallah da na Umar Big Show da ya shirya na, me yake da suna ne ma, Wayo Challenge. Eh, shine dama wasan da ake ta talla a garin Kano.
To muna godiya sosai Malam Kebi, da fatan kuma Allah ya ƙara afuwa, Allah ya ƙara.
Amin, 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 mun gode.